Masoya kayi gaban ɗiba kake baka fasa ba, tafiya cikin halarar manzon Allah kake ba su gane ba. Burin ka du mu riƙe san annabin gamu da gammu mun karɓa. Babanmu mun gode da irin kulawar da kai mana ya abba, ka kai mu Madina gun shugaba ba wai ne ba. Ga ilimi da kake bamu kullum ba ma ki mu gode ba. Abban mu mun gode, Allahu ya ji kan mahaifa ya abba. Allah ya ƙara ƙara kusanta ka ga gatan bayi, wato Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi.
Da fadan faika kadun bani ya fito isar da sako zan yi. Assalamu alaika aya tudun dafawa. Assalamu alaika ya mai abun zantarwa. Assalamu alaika ya mai abun nunawa. Assalamu alaika ya mai abun bayarwa. Assalamu alaika ya mai rabo da rabawa. Assalamu alaika ya mai kawa da iyawa. Assalamu alaika mai wani adon burgewa. Assalamu alaika tsantsar abun kamawa. Assalamu alaika kankat kurun kusnawa. Ba mai ne dukkan shi babu kai yayi muni.
Assalatu wassalamu alaika a ya ƙurƙus ƙarshen zance. Ga kada kuma wa za mu je mu yi wa barance? Kai kaɗai ne Allah ya ce mu so ka mu dace. San ka daɗi kowa ya bi ka to ya dace. Ya siraɗal mustaqim sannu da can dace. Ya muka mu ga mu kai rabbu ne kaɗai a gabanka. Ya rashi ƙalƙaddi daban ilahu yayi ka. Ya abinci ruhin bayi muraduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi.
Da fadan faika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. Kai kajilan shiga ƙarshen ta yau da karanta. Cikinta ne za mu ji yadda suka yi karambanta. Cikinta za mu ji Nu'uman salansa ya bambanta. Nu'umanu ko yanzu ma fa ya ci tuta. Dan kwasun biya ta sai Umar ya yi nuni. Yana tunanin sun zo kawai nufin su siyakar. Suna zuwa aka damƙe su aka zaunar sakar. Ku kuma suwaye za ku shigo garin nan kuma? Kuma shigo fada ba ku gudun dukkan ku da kama a ƙyale su yanzu sai ku bani bayani. Sai suke ce baki ne da Larabawa. Nu'umani ya miƙe ya yi bismillah aiwa. Ya ce mutane ne mu da rabu ya mana baiwa. Annabin rama namu na faɗaɗin daɗawa. Shi ya ce mana mu musul jalalu ar-rahmani. Musu da fadan faika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. Kan ka shiga dai tallan addini muka kawo. In ka karɓa ka tsare dukkanin kai kawo. Da kai da naka kuma zai wuya a samu a jawo. In aka kifa suka ce mu sa ka kai yayi ciwo. Za mu yaƙe ka mu kau da kai a wannan birni. Sarki ya ce kai waye ba ka iya bakinka. Nu'umani ya ce sai ka tambayi na gabanka. Ko in ka so ka tambayi na bayan naka. Nu'umani ne ke ɗan da bai da ɗan a gabanka. Sarki ya ce kai ba a yin haka a gabana ni. Sarki ya ce ka san ni, shi ma ya ce ka san ni. Sai kuma ya hau kirari take a gun ɗan musulmi. Ya ƙara zara takobi dan kar a kai musu rai. Sai kuma an rubin al'as ya fara yi masa nuni. Ba mu yi haka da sadu ba, ka dakata ka jiyo ni. Sannan ya numfasa ya mai da takobin nasa. Sai sarki ya fusata ya ce a ɗebo mar ƙasa. A ɗora wa ɗaya ƙasar sannan a dinga bugunsa. Domin sauran su gani su gane bani da wasa. Ta yadda in suka san ni sa shayin su taɓa ni. In ku talauci ne in ba ku kuɗi sai ku tafi. In ba ku da wajen zama in yanka muku zaifi. Kwa kawo mun talla ku ce ma Allah ya fi. Gashi ina cikin wadata ta mun da fifi. To ku kiyaye ni kun gani ban san rai. Dan a kawo ƙasa cikin buhu ya cika maki. A yanzu za ku gane bani da imani koki. Ku bani shugaban ku sai ya rusuna min wata ki. Duk da hakan kuma ba wanda ya tsorata komin kin. Amru ya ce masa ni ne shugaban sannan gani. Musu da faɗan faika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. Nu'manu ya ce Amru me yasa kai haka? Dan ma'aiki ya nuna ƙarena ƙaunarka. Ganiya za kwa ɗauya shi a ɗora maka. Shi yasa na ce ni ne shugaban mu duka. Amma fa duk da hakan kai haƙuri baka yafe ni. Kun ji yadda ake ƙauna dan Rasulullahi. Kun ji san juna dan ƙaunar Habibullahi. Mu sai a baki aiko mun ji kunya wallahi. Sai da an magana mu mu ne na nurullahi. Babu koyi mun cika da hali mai muni. Wani kwana kunyar a kira shi na manzan Allah. Wani ko banzan bai sanya Matsala zaton shi sharan ne za ya goge khairan kila. To a yanzu muna da marar kiɗan, ku biyo ni. Musu da faɗan waika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. Haka an ya ɗauko buhun ƙasar man Dauda. Haka suka dawo sai da suka bar na haunda. Suka gaya wa Sa'adu, shi ko sai ya ce kai turda. Irin waɗannan sarki da suka tsani su shaida. Babu sarki sai Allah, siyon imani. Sa'adu bin Abi Waqas ya ce me shawara? Sai Nu'uman kawai ya ce to ga wata shawara. Kawai mu fada yaƙi, ni fa da shi na shara. A faɗa sai di Umar Ali shi ma ya shawara. Sai di Umar ya ce a je a fito raini. Sai di Umar ya ce to Nu'uman kai na naɗa. Ranar sai da ya kewaye Madina yana kaɗa. Abin da ma ya samu kai Nu'uman ya kai ɗa. Sai na hana mai ɗaki shiga ɗaka ba wani ɗa. Sai na hana mai business ne business kun sani. Musu da faɗan waika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. Sai na hana na ciki zama balle wanda ke waje. Sai na hana mai kirki komai sai na babaje. Sai safe ta zama dare wallahi in naje. Sai dare ta zama safe alƙur'an in naje. Sai an daina bambancewa in suka gani. Da Rustumu da mutanensa Allah tsina mafashi. Sahabu dan kam an kewaye ana kallon shi. To fanan Nu'uman ya furta wasiyoyin shi. Wanda duba ya shirin mutuwa ba kar ya biyo shi. Kar daina yaƙi wasu zo da wani kaulani. Umar ya ce mar wani buɗi ne babu irin shi. Garuruwan da yawa anya kuwa za ku iya shi? Ya ce ba zan kwantan ko ɗaya ba wajen buɗe shi. Na bai alkawari kowane gari zan buɗe shi. Kai jama'a, kai jama'a, yaƙi yau zai ga gwani.
Kai kai ka kai ka kai, la ilaha illallah. Ga sahabin Mahamudu yayi malas ya kufula. Shiga dai ka tare ka buge ka kashe sadauki na manzon Allah. Baya ɗaukar raini da ɗai ko baya kasala. Ku yi saranda ku ba annabin mutu kun kuɓuta. Dan nasu dai mu je jarumi na Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Musu da faɗan waika kanu bani ya fito isar da sako zan yi. A nan na hawun danu Umanu suka yi sansani. A nan su Nu'uman suka binne ƙarafa suna sani. Dan kame dokin su ko babba ko kankani. A gun suka yi tunne duk tsanani duk hautsini. Sahabu gaba dan Allah ya ba ku kwarjini. Sai cikin yash mujiya aka yi wajen gwabzawa. Sai cikin yash muji to shirin su ya rusawa. Sai cikin yash muji ko shirin su ya ɗorewa. Sai cikin yash muji ko garin su ya buɗewa. Irin shirin Nu'uman ni abin yana burge ni. Allah ka ƙara salati gurin gwanin ka mayaki. Ka ƙara bayyana kishi ga annabin ka kaliki. Masu taɓa shi a komai rabba na su taraki. Ka tuntsira su dukansu ko sun so ko sun ki. Ba su da